Alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda dai muka saba faɗakar da juna, sunana Nura Haruna Mai Ƙarfe. A yau ina son in faɗakar da 'yan uwana matasa ne akan abin da ya shafi shiga harkar siyasa. 'Yan uwana matasa, ku sani akwai gudunmuwar da zamu bada wurin ganin al'amuran shugabanci sun daidaita a ƙasar mu Najeriya. Abin da nake so in fahimtar da mu shine ka daina ganin shugaban ƙasa ko gwamna ko ciyaman ko wani mai mulki da yake kai a yanzu ko wani jami'in tsaro da sauransu, dukansu akwai hanyoyin da suka bi suka cimma nasara suka kai matakin da suke a yau. Shin me zai hana kai da kake yan zage-zage ka zagi shugabanni, ka zagi jami'an tsaro? Idan kai ka tabbatar da kai mutumin kirki ne na gari, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da kwakwalwarka da amfanin da kake da shi ko da ilimin da kake da shi na ganin cewa ka shiga hidimar da kake ganin ba daidai ake yi ba domin ka kawo sauyi na gyara, ko da kai kaɗai ne. Kana tunanin idan aka samu mutum 30 kamar ka su shiga harkar da take a ɓace, ba za su kawo wani sauyi ba ko yaya ne? To a haka ne kaɗai za mu iya gyara Najeriya. Idan muka ce ta hanyar zagi kaɗai za mu riƙa treating, ko in ce ta hanyar zagi ko cin mutunci kawai za mu riƙa yi, mu koma gefe kuma ba za mu kawo wata gudunmawa ba da za ta gina ƙasarmu, to ba za mu taɓa kaiwa labari ba. Zan ba da wani misali akan abin da ya shafi ranar da aka yi ranar murnar 'yancin Najeriya cika ta shekaru 60. Mutane da dama sun yi ta cin mutuncin mutanen da suka fito wannan celebration ɗin, ko in ce murnar da aka ta yi. Wannan kuskure ne. Sun fito ne domin ƙasa, ba harka ba ce ta siyasa. Don haka duk abin da aka ce ƙasa ba a kishin ta ko ba a kishin wasu al'amura da suka shafi ƙasar, to ba za a cimma gaci ba. Don haka dole ne idan muna son al'amura su daidaita a ƙasar nan, sai mun zama nagari kuma mun shiga a cikin harkar da muke ganin ba daidai ake yi ba domin a kawo gyara. Wannan shine saƙona a taƙaice ga 'yan uwana matasa akan abin da ya shafi siyasa. Allah ya bamu sa'a kuma ya taimake mu gyara al'amura a ƙasar nan. Naku ko da yaushe Nura Haruna.